Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrehan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidirhan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidirhan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 16. Wa za ta gani? Jamal ne hadda zama bisa kujera. Ya turo mata wata kujerar ganin ta tsaya mishi aka. Wani ne ke kira na? Ta tambaya tana balla mishi wani irin kallo. Ni ne ke kiranki. Allah. To me zan maka? Ki zauna mana. Ya faɗi yana ƙara turo mata kujerar. Bata zauna ba sai ta ce, ka faɗi maganarka ina jin ka. Sanki nake kuma aurenki nake sanyi. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙuri ya ce laga abin dariya. Ruwa na ta faɗi a ranta. A fili kuma ta ce, wannan dai abin kunya kake Jamal. Ni inda ka gama kira mummuna kana faɗin Allah ya kyauta ka aure ni? Yanzu ka zo da wani zance kana so na? Ka adana son ka ka nemi daidai da kai. Ai ke ce daidai da ni. Abin da ya faru a baya kuma ƙuruciya ce, ya kamata ki yafe. Ta dube shi ido cikin ido ta ce, ka yi min ƙanƙanta. Shekara 3 ka bani, in aure ka na ce na auruwa. Ya ji zafin cin fuskar da ta yi masa, shi yau mace ke faɗawa haka? Ya nemi waɗanda suka girme ta, waɗanda suka girme ta sun nemi soyayyarsa. Idan ne abin da yake ji, ya ce, ba a raina namiji, na isa auren aiko da shekarun mu ɗaya. Ta wuce ta tafiyar ta. Washe gari aka tashi da rashin lafiyar mai gidan, wanda har sai da aka kai shi asibiti aka kwanta. Ciwon haɓo yake, kuma duk inda likitan sai iya ƙoƙarinsa ya kasa shawo kan abin. Dole aka miƙa shi asibiti. Kwana biyu aka dawo da shi, kuma alhamdulillah ya tsaya, har ya kama rakokin shi. Sai shirye-shiryen azumin Ramadan da ke gabatowa ake cikin shirin. Anti Barka bayan sake komai na kicin ɗinta, an kawo masa kayan sallah. Wata mata da Rumana ba ta taɓa gani a gidan ba ta kawo musu. Rumana na kicin. Kwastar da ta ji tana sha'awa ta dama, ta zuba madara ta fito. Ta gifta su Anti Barka ta kira ta. Sai da ta zo ta ce ta zo ta ɗauki kayan sallah. Ta duba kayan da kyau sai ta ɗauki wata farar sufa ta ce is okay. Anti Barka ta duba atamfar sai ta nuna mata wurin da aka ware wasu atamfofi. Ta ce ta zaɓa a ciki, ta ajiye wannan. Ta ɗauki ɗaya a cikin waɗancan atamfofin ta ce ta gode, ta juya ta tafi. Tana jin Hassana na faɗin, Allah sarki Anti Ruma, ita kayan da za a kai wa 'yan Katsina aka bata? Jahir ta kai mata duka sai ta kauce tana cewa, to ita ma ba 'yar gidan bace za a bata waɗanda za a raba wa mutane? Ruman da ya ta wuce ɗaki tana shan kwasta ɗinta tana kallon atamfar. 25,000 take fa. Ba dan a ci fuskar ta aka bata ita ba, da za ta ɗinka ta sanya. Amma tun da haka ne za ta aika wasu are ita. Kuma za ta yi wa kanta ɗinkin sufa da ɗauka ta shiga ranta. Za ta nemi farar sufa insha Allah ta ɗinka.
Ko da kuɗinta iya na sufa suka tsaya, bata samu ƙara wani abin ba. Da ta kammala da mayafin rigar jikinta ta rufe kanta, sai ta fita don haɗuwa da Fauza da suka yi alƙawarin haɗuwa. A inda suka saba zama ta hango ta, ta isa ta zauna suka fara labari. Ba su kula da motar da ta shigo gidan ba, sai Habib tare da wata mace suka gani suna tunkaro su. Saboda tsananin hasken harabar gidan mai kama da rana, Rumana ta gama tabbaka ce mai matsakaicin tsayi. Jera wata da Habib dogo sai mai da ita gajera. Tana da jiki sanye cikin baka a baya, ta rufe kanta da mayafin a baya, sai ta kara ta yi aka faɗarta. Tun kafin su kai ga isowa, Fauza ta ce, "Anti Mariya," da sigar tambaya. Rumana dai bata ce komai ba don sake-saken da suke kai kawo a zuciyarta har suka iso gare su. Fauza ta fara yi masa barka da zuwa. Rumana da ya kasa farta komai ta yi. Sai Habib ne ya ce, "Yaya?" Ta dube shi sai ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Bari mu shiga mu gaishe da mami." Ta ce, "Okay." Suka wuce ta saki ajiyar zuciya sai ta miƙe. Fauza ta ce, "Ya kika tashi? Kudin kin ga Habibin naki da dakta?" Rumana ta girgiza kai, ko ɗaya, zan tafi tana kwanta. Fauza ta yi mata rakiya ta shige sai ta juya. Ta yi mamaki rashin samun Anti Baraka da 'ya'yanta a falon ƙasa. Ta shiga ɗaki, nan ma bata ga Jawahir ba. Shirin kwanciya ta fara, sai wayar ta ya ƙara. Habib ne ke tambayar ta ya fito bai ganta ba. Ko za ta fito su gaisa. Ta yi mamakin furucin nasa. To ina matar tasa? Sai dai ta ce mishi a'a, za a haɗu gobe. Ya ce Allah ya kai mu. Har ta gama abin da take ta kwanta, hoton matar da ta gani da kotun ta ma babu ita ce Dr. Mariya Adamu mata Habib. Wadda kullum su Jawahir ke hira ta dan tsoratar da ita. Ita ɗin ɗiyar kwamishinan lafiya ce. Ga ta ita ma dakta. Tun aurensa da Habib a Lagos take zaune tare da iyayenta. Mahaifinta Banifi ne mutumin Niger. Mahaifiyarta ta fito daga ƙabilar Gwandara. Ba su haihu ba har yanzu, shekaru 7 suna cikin ta 8 da auren. Ta gaji da tunanin ta yaki ce komai ta shiga bacci. Da safe da ta tashi ta yi shiri ta wuce wurin aiki, a can Habib ya same ta. Ya naɗe hannu kawai ya zuba mata ido. Ta ɗago ido tana kallon kwamfutar gabanta. Ta ce, "Haba mana ya Habib, haba sai." Ya duba hannun da take nuna inda zai zauna. Ya ce, "Wai kika ki fitowa na ganki Rumana?" Ta yi mishi murmushi, sai kuma ta tura baki. "Kika ki fitowa kika my wife. Ita kuma sai da muka je gida na faɗa mata ke ce." Ta ce, "Me yasa ban faɗa mata ba? Yanzu dai idan ta sake dawowa ta ce za ta zo ku gaisa." Rumana ta ji mamakin maganganun nasa, sai dai bata yi magana ba. Ya ƙara cewa, "Ko tsoron ta kike ji?" Ta turo baki haɗe da harara. Allah ya kyauta min tsoron bana fa. Wata dariya da ta yi bala'in ƙayatar da Rumana, har ta shagala da kallon shi. Na manta abokan wasa kuke, good, sosai na ji daɗin haka. Amma ba yau kai ma za ka tafi ba. Ta tambaye shi da son kawar da wancan maganar. Ya zauna sai ya ce, "Sai gobe insha Allah." Sun daɗe suna hira, ya taya ta aikin wannan ranar kafin lokacin tashi ya bata ta tafi. Yana kuma fita ta ji shigowar saƙo a wayarta. Da ta duba kuɗaɗe ne kwance masu nauyi ya turo mata da saƙon ta yi hidimar azumi. Ta yi mamakin yawan kuɗin sai ta kira bai ɗaga ba. Ta tura mishi saƙon godiya. An fara azumin watan Ramadana, gidan ya cika da jama'a a yayin shan ruwa. Dama ana ciyar da jama'a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Karima da azumi. Sa'an ta Karima suna yin shimfiɗa babba a yayin shan ruwa, a cika musu ita da ababen ci da na sha, ita da 'ya'yanta, amma ban da Rumana. Ba ta zuwa, tana ɗiban komai ta kai ɗaki. Hassana da suka kasa raba ta da ita, kan iske ta a ɗakin wani lokacin su yi buɗe baki tare. Wani lokacin kuma sai ta gama ta shigo idan Rumana za ta tafi sallar tarawihi, sai su tafi tare. Wani babban gida da masallaci ke jikinsa kusa da su take zuwa sallar. Duk ta yi yaushe saboda tana da karayar yunwa. Ta dage da addu'o'i a wannan wata mai alfarma. Ta sayi kayanta masu kyau da tsada ta bayar da ɗinki. Azumi na 14 sun gama sallah. Suna tafi ita da Hassana ta hango wani tsaye wanda ta tabbatar da fitowar shi daga masallaci, bata san dai san da ya wuce su ba. Tun a kallon farko ta tunanin Habib ne, sai dai tun Habib baya garin ya saka ta ture zargin. Sai dai suna kusa da shi ta gane shi ne, murmushi ya ƙwace mata. Hassana ta yi saurin miƙa gaisuwarta. Ya amsa ta wuce ɗauke da daddumarsa da suke sallah. Rumana ta dube shi har lokacin murmushi bai bar fuskar ta ba. Shi ma murmushi ne ke mata. Na wuni ya Habib, barka da sauka, an sha ruwa lafiya? Ta haɗa gaba ɗaya ta yi mishi gaisuwar. Ya ƙara mata murmushi. Kin yi rama azumin ne? Ta ɗaga mishi kai. To ina fata kina yi mana addu'a, ina yin sallah ki zama tawa. Ta rufe fuskarta da hannayenta. Mu je gida, ya faɗi yana fara tafiya. Ta bi shi, ya tsaya suka jera. Har suka kai gidan suna hira. Labarin abin da ya kawo shi garin ya bata. Zai tafi umara, daga can zai shige China, ya shigo da wasu injina na kamfanin mahaifinsa. Fatan alheri ta yi masa da suka shiga gidan sun daɗe suna hira. Har ya tambaye ta ta shiga wurin mamansa, da ta ce a'a, Ya ce bata yi mata gaisuwa azumi ba. Sai ta ji bata ji daɗi ba. Ta ce za ta shiga da safe, ita kunyanta take yi. Da suka rabu Jamal ya tare ta zai mata buyagi, ta ce wallahi yana taɓa ta sai ta wanke fuskarsa da mari. Da ya ga ba sauƙi ya ƙyale ta ta wuce. Da safe ta shiga ta gaishe da Hajiya Karima, ta ɗan daɗe tare da Fauza, sai ta koma wurinsu. Kwana biyu tsakani Fauzan ta shigo da saƙon Hajiya na atamfofi masu daraja da les, ta kawo mata ta yi godiya sosai, ta shiga ta yi mata godiya. Duk da sallah ma sai ga na Hajiya Aisha yayi Habib, ita ma kaya masu daraja. Rumana ta ji daɗi, tana ta ƙara addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi tsakaninsu da Habib. Ana jibi sallah ta karɓo ɗinkunanta, a ranar ne ta ga Baraka da yaranta suna ta duba nasu da aka kawo. Hassana ta kwaso nata ta nuna ma Rumana, ta taya ta farin cikin da take ciki kafin ta kwashe ta tafi. Safiyar sallah sai da Rumana ta fita inda ake ta shirya abincin sallah, ta ɗauki funkaso biyu, ta zuba miya, ta sanya naman kaji da yawa, ta ɗauki drinks ta tafi ɗaki. A ƙasa inda ta saba zama ta zauna ta ci ta ƙoshi, ta miƙe da niyyar shiga wanka. Ta ga Jawahir ta shiga, sai ta zauna a kujerar madubi ta jira fitowarta. Da ta fito bata zauna a nan don yin kwalliya ba, saboda mai kwalliya suka kira, ta fice. Rumana ta shige wanka. Bayan ta fito ta zauna yin kwalliya, tana kwalliya kiran Kairiya ya shigo. Suna gaisawa da yi wa juna barka da sallah tana kwalliyarta. Nan take ta ɗauki walƙiya, don jiya ta halarci wurin gyaran gashi, an gyara mata shi da kyau, yana ta sheƙi. Ga ƙunshi da aka yi mata iya 'yan yatsunta, sai tafin ƙafarta. Abin da farar fata ya yi mata kyau ba kaɗan ba. Ta cika burinta na mallakar farar sufa, ta sha ɗinki. Doguwar riga ce ta zauna a jikinta. Ta ciro sarƙarta a karo na farko ta gwal, ta sanya a wuyanta, ta cika wuyanta. Ta zauna ta sanya 'yan kunnayenta da awarwaro, sai zobuna, ta ƙawata 'yan yatsunta da su. Ga lallanta sai abin ya zama masha Allah, ta zura sabon takalminta ta yafa mayafi. Ita kanta ganin kyan da ta yi, ta ji ina ma a ce Habib yana gari ya ga kwalliyarta. Ta ɗauki sallaya. Dan sallar idi take son ta halatta. Ko da ta fita sai Jawahir da ake ta yi ma kwalliya, sai da suka kasa jurewa suka zuba mata ido, cike da mamakin kwalliyarta. Ƙarin mamakin ɗan ɗishishiyar sarƙa wuyanta da ko ina nata magwal ɗin ne. Tun daga 'yan yatsun hannu, wuya, kunne, ga wani irin kyau ta yi. Hassana ta rubuta ce, "Wow, anti kin yi kyau. Zan aro wayan mama ma yi mana pictures." Rumana ta kama hannun yarinyar suka fita. A harabar gidan suka tsaya inda motocin mazan gidan ke ta tashi. Rumana bata san wa za ta biya kai ta masallacin ba. Sai Khalil tsaran Jamal ne ya tsaya a gaban su, ya ce, "Ba masallaci za ku ba?" Rumana ta ce, "Can za mu." Ya buɗe musu ƙofar suka shiga. Yana tashin motar Jamal na fitowa da sauri. Suka haɗa ido da Rumana ta ɗauke kanta. Da aka yi da sallah, Khalil ɗin ne ya mayar da su gida. Jamal da ya sauran dawowa don ya ga dawowar Rumana. Tana sauka motar bai bari ta yi tafiya mai nisa ba. Ya tare ta. Tun daga sama har ƙasa ya ɗauko kallonta. Darare shi tana neman gifta shi ta wuce, ya tare hanya. "Me yasa yake wulaƙanta ni ne?" Ya tambaye ta yana zuba ma fuskar ta ido. "Menene gami na da kai? San ki nake, kin kuma san ina san ki. Me yasa yake yin abubuwan da ke tunzura ni?" Ta tsuke fuska. "Ina dai ƙara maimaita maka wannan abun kunya kake. Ka rasa wa zaka tara da sunan sosai mummunan yarinya da aka kawo gidanku wanda ba ta kitso? Ke ba kya mantuwa ne? Ya kamata ya wuce mu kalli rayuwar mu ta gaba. Ni dai a fanni na ina son ki, kuma shirye nake na nuna miki irin san da nake miki." Ta rare shi za ta wuce, magana da ya sa ta tsaya cak. "Zan je ga Abba na gabatar da muradina. A shirye nake idan za a aura miki." Ta haɗi yawo. "Kar ma ka suma wallahi Jamal. Ka fita sabgata. Da yamma ki shirya mu fita ki ga gari, mai murnar sallah tare." Ta wuce shi tare da faɗin Allah ya kiyaye. Yanzu ma da ta shiga kallo ta sha gurin yaran Anti Baraka, har ma da Anti Barakan da ta ji kamar ta kira Rumana ta tambaye ta inda ta samu wannan tafkekiyar sarƙa. Sai dai kwarjinin da yarinya ke mata a yanzu, duk abin da ta shirya ta yi mata sai ta kasa samun ƙwarin gwiwa. An gudanar da shagulgulan sallah a gurin Rumana baya Buba fallasa. Ta yi dima Allah godiya da ya saka ta zama cikin waɗanda aka ɗauki azumi da su, aka gama da su, sai fatan Allah ya karɓi ibada. Ta ziyarci Hajiya Fatima, ita ta fita da ita tare da 'ya'yanta. Ranar ce ma za ta ce ta samu kanta cikin nishaɗi. Fauza ma sun tafi umara da Hajiya Habib, ana saura kwana 2 sallah, don haka gidan ba ta da abokin magana. Sai ko Hassana, Jamal da ke shige mata ma ba ta sauraron shi. Sai da aka shafe sati 2 da sallah, Habib ya dawo, san bai faɗa mata zai zo ba, aka aiko kiranta. Motar ma da aka nuna mata mai neman ta na ciki, bata san Habib da ita ba. Sai da ta isa inda take ta gan shi, kasa hana kanta murmushi ta yi, dan ta yi kewar shi. Ya buɗe mata gefen shi ta zauna, sai sa ta kallon shi take, dan ya ƙara kyau, fatarsa ta ƙara gogewa. Hira suka yi, ita mita ina naman sallar shi, ta ɗan yi kama kami, sai ta rasa abin faɗi.
Ya ce shi gaskiya bai ci abincin sallar ta ba, don haka yana jira. Da za su rabu ya kawo wasu manyan ledoji guda biyu ya bata, ta koma ciki da nufin yi masa sanwar. Sai da ta shiga ɗaki ta duba ledojin, ta farko riguna ne daga ku da turare da kuɗi, sai ta bi takalma ne. Ta ji daɗin kyautar, ta tsara kalaman godiya ta tura masa. Sai da ta adana kayan ta fita zuwa kicin. Masu aiki na nasa aikin, ta duba abin da ke akwai, wanda babu cikin abin da za ta yi amfani da shi ta baya a siyo mata. Ta fara kenan sai ga Anti Baraka ta faɗo kicin ɗin, abin da bata faye yi ba. Ganin Rumana na girki ta ce, "Girkin me take?" A hankali ta faɗa mata ya Habib take yi wa girki. Nan take duk wani annuri da ke fuskar ta ya ɓace. "Rumana, sakin da kika samu har ya kai ki shiga min kicin ban sani ba?" Rumana ta dube ta. "Yes, ki bar girkin, bana so ki ƙara min irin haka." Rumana ta ajiye wuƙa hannunta, ta ratse ta fice daga kicin ɗin. Ɗaki ta shiga ta zubar da hawaye kafin ta soma haɗa kayanta. Yau kam sai ta bar gidan nan. Sai da ta kammala ta ji akwati ɗaya ta fita. Ba sa falon ƙasa. Sai ta haye sama. Anti Barka na zaune ita da Hajiya Fatima. Ta gaishe da Hajiya, fuskar ta ba walwala. Sai ta durƙusa bayan kujera ta ce wa Anti Barka za ta tafi. Ta ɗan firgita sai ta ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Katsina." "Da izinin wa? Da halaccin Alhaji a gare ki sai kin watsa masa ƙasa a ido?" Rumana ta dube ta sai ta mayar da kai ta sunkuyar. "Ba na son ƙara jin maganar barin gidan nan. Alhaji ya ce aure zai raba ki da gidan nan. Ko dan dai bala'i na ɗan sai ya jefa ka a masifa zaki ja min fushin Alhaji." Rumana ta miƙe ta bar ɗakin. Hajiya Fatima ta duba Anti Baraka. Dama sun soma abin, sai ta duba Anti Baraka ta dubi Rumana. "Me fara tsakanin ki da ƴar taki? Dan ba zan ce kanwa ba. Kin haife ta. Ke ɗin uwa ce a gare ta. Ita ɗin mareniya ce, ta rasa iyayenta. Ya kamata ki zame mata madadin suke da 'ya'yanki." Anti Baraka cikin borin kunya ta ce, "Yarinya ce wallahi da yi mata magana ba na son jagwalgwalo a kicin. Shikenan sai ta ce za ta tafi? Dan ɗan riƙo da akwai wuyar sha'ani? Idan ɗanka ne ai ba zai fushi da kai ba daga yi masa faɗa." Hajiya Fatima ta gyaɗa kai, "Na gane." Sai ta miƙe ta ce, "Bari na je na same ta." Duro ƙofar da Hajiya Fatima ta yi bai sa Rumana ta ɗaga kai ba. Har sai da ta kira sunanta ta ɗago, sai suka haɗa ido. Cikin fushi take mai tsanani, ta mayar da kanta ƙasa. Hajiya ta iso ta zauna kusa da ita. Sai ta janyo ta ta kwantar da kanta a cinyarta. "Sauki dukkan fushinki a cinyata, riƙe ni yanda yake so." Rumana ta ƙara kwantar da kanta, ajiya zuciya bi da bi na ƙwace mata. Sun daɗe shiru kafin Hajiyar ta ce, "Yi haƙuri ɗiyata, me zaki yi a kicin?" A hankali Rumana ta tashi zaune. "Girki Habib ya ce ne masa, ta ce kan na ƙara shigan mata kicin." "To yi haƙuri, yanzu ki shiga ki." Ta girgiza kai. "Na bar shigan mata kicin." "To ya zaki da Habib ɗin?" "Ya haƙura, ai ya san ba gidan mu ba ne." "A'a, ba za a yi haka ba. Tashi maza ki je ki, har ni ma idan ya ragu a zubo mu." Rumana ta ƙara girgiza kai. "Ki yi haƙuri mami." Ta gane dai Rumana ba za ta yadda ta shiga kicin ɗin ba. Sai ta ce, "Na gida na fa? Idan muka je zaki a can ki tarbi baƙon naki?" Rumana ta ɗaga kai, sai Hajiyar ta miƙe. "Ki kintsa sai ki same ni a mota." Hakan aka yi. Kayan da za ta saka idan ta yi wanka ta ɗauka, ta fita daga ɗakin. Bata tanka ma Anti Barka da ke zaune da 'ya'yanta ba. Ta fita a motar ta same ta. Suka tafi. Suna tafi tana ba ta haƙuri da nuna mata rayuwa 'yar haƙuri ce. Wata rana sai labari. Duk tsananin da rayuwa ta yi, wata rana sauƙi zai zo. Rumana na sauraron ta bata ce uffan ba har suka kai gidanta. Yaran ta suka tari Rumana kamar kullum dai ta amsa su da murmushin yaƙi don ko kaɗan zuciyarta ba daɗi. A falo Hajiya Fatima ta zauna ta ce, "Oya ina nan shiga kicin. Idan an gama a san mun. A duba abin da ake so, abin da babu a yi list, Umar ya fita ya siyo." Rumana ta ce, "Na gode," ta wuce cikin sanyi. Tana girkin, yarinya Hajiya mai suna Amata tana gefe tana taimaka mata. So biya Habib na kiranta, ta faɗa mishi gidan da zai same ta. Bai tambaye ta dalilin haka bai ce da sai ya zo. Ta gama girkin ta zuba na bakon nata, ta ɗauki na Hajiya Fatima ta kai mata, ta gyara zama tana ci tana limshe ido. Ta ce, "Lallai ɗiyata, wanda ya same ki ya gama morewa. Irin wannan zaƙin girki haka?" Rumana ta yi ɗan murmushi. Za ta wuce ta ce, "Zo ki faɗa min inda kika koyi girki." Ta dawo baya ta zauna a hannun kujera. "Na yi girki a Saudiya, wani ɗaki na abincin sayarwa take." Ta gyaɗa kai fuskar ta bayyana tausayin yarinyar. Rumana ta wuce ɗakin Amadu ta yi wanka, sai da ta yi sallah ta yi kwalliya cikin les. Ya karɓe ta ya yi mata kyau. Sai 5 na yamma Habib ya iso, ta sauke shi a falon Hajiya. Ya nemi sanin wace ce bayan ta gaishe shi. Ya ce Aminiya Anti Baraka ce. Suka hira su, yi mata albishir na fara registration na WAEC. Wannan albishir shi ya tafi da sauran takaicin da ya saura a zuciyarta. Da zai tafi ya ce ta zo su tafi, ta ce a'a. Ya tafi bayan ya yi ma yaran gidan kyautan manya. Rumana ma ta fara shirin tafiya, Hajji ta saka a kai ta.
Ta isa inda take zaune, hannunta na kan hannun kujera. Ta ɗora kanta a saman hannun Hajiyar ta ce, "Na gode, Hajiya." Ta shafa kanta da ɗan hannun. "Kar ki ƙara gode min, Rumana. Don uwa ta yi wa ɗanta abin da ya dace ta yi sai ya gode mata?" Rumana ta ɗago tana murmushi. Ta fita. Sauran yaran na mata rakiya. Sai da ta shiga mota ta tafi suka koma. A ranar bata bari an kwana ba, ta je ta samu Abu da zancen WAEC. Ya ce eh, Habib ya faɗa masa. Shi zai yi komai. Zai nemi santa mai kyau ya biya mata. Ta yi godiya ta tashi ta tafi. Ta matsu ƙwarai ta fara karatu. Insha Allah ba za ta zauna gidan nan ba. Ta ci gaba da zuwa aikinta. A kwana a tashi lokaci na ta shuɗewa daga sati zuwa watanni har aka fara jarabawa WAEC. Ta dage da addu'a ta neman nasara. Da daddare ko baccin kirki ba ta yi. Ran da suka kammala ta dawo gida da zazzaɓi, ba wanda ya san halin da take ciki. Ta wuni a ɗaki, sai bayan magariba da Hassana ta saba shigowa ta zo neman ta. Ganin ta kwance tana rawar sanyi ta yadda hankalin yarinyar. Ta ruga a guje ta sanarwa da mamanta, sai ta dawo wurin Rumana tana ta jera mata sannu. Shiru bata gama manta zo ba, ta koma. Nacin yarinyar ya sa ta biyo ta, don da farko ta ce ta je ta ɗauko paracetamol ta kawo mata. Tambayar Rumana ta yi me yake damunta, ta ce zazzaɓi. Tafiya ta yi, ta aiko mata paracetamol ɗin. Hassana ta yi ta fama da Rumana ta tashi ta sha. Ko da ta sha ɗin, kasantuwar ba komai a cikinta, bai yi mata komai ba. Ta kwana cikin ciwo. Wayewar gari Hassana ta dawo ta same ta kwance, sai ta fita tana faɗa wa mama. Aka yi sa'a Jamal na zaune a wurin. Jin abin da yarinya ke faɗi ya tashi tsam ya tafi ɗakin. Samun ta kwance ya dinga fama da ita ta tashi, ba ta tashi ba. Hassana da ke tsaye bayan shi ya aika ta kira mishi Turai a kicin. Mata ya saka ta taimaka min Rumana har ta shiga toilet. Ta fito ta bata shayi da ta haɗa mata ta sha kaɗan ta koma ta kwanta. Ya fita ya kira likita. Sai da ta ƙara shan shayin aka yi mata allura ta kwanta. Duk inda Jamal ya tsaya kanta, yau ma kwance ta wuni. Wasa gaske sai gashi ta kwana 3 kwance. Duk ƙoƙarin likitan abin yaƙi. Ya safa ne yasa aka wuce hospital da ita. Habibu baya gari ya dinga kiran waya, Anti Baraka kuma yake kira. A rana yana kiranta sau uku, har ya zo shi ma ya ga jikin. Ta kwana 4 a asibitin aka sallame ta, mai aikin Baraka ke zama da ita. Ko da ta koma gida ba da ciwo sai ƙarfin jiki da ta rasa. Jamal ya bar duk wani yawo, yana kula da ta ci abinci ta sha magani. Al'amarin da ke bakanta ran Baraka. Sanin maganar ta ba za ta sanya ya bari ba, sai ta bin shi da harara idan ya shiga ɗakin. Kulawar Jamal gare ta a wannan ciwon ya sa ta samu kanta da jin nauyin yi mishi tsiwa. Sai ga Kairi da Su'ada sun zo gaishe ta. Kairi ta biya Katsina da ɗauko Su'ada, suka daraja gawa. Aka ce kowa ya gani gida ya ɓata ahu, haka take wurin Rumana. Murna sosai ta da ganin ‘yan uwan nata. Su kuma suka yi ta kallon ta cikin tausayawa. Joyar ba musu ɗakin ta, Rumana ta zauna da ‘yan uwanta har suka kwana 3. Ranar da suka kwana 2 da daddare Su'ada ta yi ta kuka, tana fitar da gajiyar da ta yi da zama a gidan nan. Kairi ke ba ta haƙuri. Rumana da ido ta zuba mata. Amarya Bello ta haihu kuma gaba ɗaya rayuwarsa ya mayar da ita ga amaryar da ɗanta. Sai da Rumana ta gama sauraron ta, ta ce idan kin shirya taimakon kanki, Anti Su'ada gidanki na nan zaki iya komawa idan kuɗaɗen mutanen ciki ya ƙare. Da sauri ta ce, yaushe ne kuɗaɗen nasa zai ƙare? Rumana ta saki murmushi ba shiri. A ranta ta ce, wuya me sa a kwana bayan sirki? Ana ba wuri ana an samu. Ai ba daɗi da baki kuɗaɗen gidan ba, Anti Su'ada. Wata 2 ne kacal, zaki jira na watanni 10 a nan gaba. Hawaye suka sake balle masu Su'ada. Rumana sai ta ji kuma ta bata tausayi. Ta ce nawa gidan sun kusa cinye kuɗinsu, kawai ki koma can. Ni sai na dinga karɓar kuɗin naki gidan. Nawa gidan ma da yafi naki girma zan karɓi kuɗin flat ɗaya. Dama flat 2 ne, na Su'ada ne flat ɗaya. Da za su tafi sai da ta ji kamar kar su tafi ko su tafi tare. Habibu ya zo sun gaisa. Su'ada tana ta faɗin ita kam da karatun nan da fitowa ya aka yi auren su. Rumana ma da yawancin lokaci tana tunanin me ya saka ba zai yi haka ba. Ya fito ya yi auren su tunda shi ɗin mai son karatu ne sai da ya ɗakin ta. Dan sosai ta kai makura gurin gajiya da zama da su Baraka. Wannan karan ma ta bugo wani 80 a JAMB, ta kuma ci WAEC, ba ta sha wahalar samun admission a FUD ba. Saboda ita Habib ya sanya mata a first choice. Sun ba ta pharmacy. Ta nuna ma Habib za ta ajiye aikinta don ta mayar da hankali a karatunta. Ya ce sam ta yi haka nan. Ranar da bata samu damar zuwa aikin ba zai sanya a riƙe mata. Da ta fara halartar lectures ɗin ma sai ta dage duk gajiyar da take ciki wurin aikin take wucewa. Har a tashi. Ta mai da hankali ƙwarai akan karatun da take, don tana da tarin burika da take so ta cimma. Alhamdulillah, ta zakar gida, a nan za mu kwana. Kar ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Idan labarin ya ƙayatar da ku, ku taimaka wa marubuciyar da likes a goman farko domin ba ta damar cin wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.